To sai ka rinka bin ɗalibanka mataki-mataki wajen fahimtar da su darussan da ainihin suke buƙata, wajen ɗora su a bisa tarbiyya. Haka za ka bi su mataki-mataki, domin kowanne ya taho daga gidansu da irin tarbiyyar da iyayen shi suka yi mishi. Wani ya taho yana da talaqatul wajhi a gidansu, ana sakan mishi fuska, idan yana son abu yana iya tambaya kai tsaye. Wani kuma a gidansu kullum hararar shi ake yi, daka mishi tsawa ake, baƙaƙen maganganu da habaici ake gaya mishi, kaga kullum cikin tsoro yake. To duk ire-iren waɗannan sai ka yi ƙoƙarin ka fahimce su. Shi yasa a tsarin karantarwa ake buƙatar gogaggen malami, ƙwararren malami, domin karantarwa ita kanta profession ce, aiki ne wanda yake buƙatar iyawa da ƙwarewa da techniques. Shi yasa kaga ana kafa makarantu na musamman. Zaria birnin ilimi ce. Shekaru 40 da suka wuce muna da makarantu irin su ainihin Basawa Teachers College, muna da makarantu irin su WTC, Women Teachers College, muna da UPE. Waɗannan makarantu ne na secondary waɗanda suke ba da grade 2, ma'ana malamai ake horarwa waɗanda za su je su karantar da yara ƙanana na primary, amma makarantu ne na musamman. Tun tsawon waɗancan lokuta ake da ATC a Zaria, Advanced Teachers College, wadda yanzu ita ce ta zama Federal Government College. Duk waɗannan, Federal College of Education, duk waɗannan mai ake so a nuna maka? Ana so a nuna maka ne yadda ake tsarin ilimi, yadda ake tsarin tarbiyya, yadda ake isar da saƙo domin ya zauna a cikin mutane. Amma da mutane suka rayu a wata irin rayuwa wadda take tunaninta kawai kuɗi da dukiya, ba a tunanin dacewa, sai zama lokacin ko mutum ya samu ya tafi Basawa Teachers College, ya ce kai teacher za ka zama, sai ana ganin wai teacher wulaƙantaccen mutum ne. Shi wancan da ake ganin shi ƙwararre, daga ina ya taso? Daga gaban teacher. To har yanzu wannan tunanin shine a wurin mutane. Lallai ne wajibi ne a san cewa karantarwa tana buƙatar wasu ƙa'idoji domin isar da saƙo ne. Domin Allah Maɗaukakin Sarki gashi shi da kanshi da yake mahalicci yana bin matakaiya wajen karantarwa, don so yake a fahimta, so yake a ɗauki hannu, so yake a iya, so yake a bi, kuma a ɗore akan bi ɗin. Na haka duk lokacin da ka samu kanka a cikin tarbiyyar jama'a, to lallai kana da buƙatar ka rinƙa nazari, ka rinƙa tsarawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.